Baby Zuma kashi na 34. Arif ya ce, "Wallahi ba wani asiri, kawai Allah ya nuna mana ikonsa ne akan yadda ba mu son aure a farko, shi yasa Allah ya jarabe ni da ƙaunarta." Hannu ta ɗaga za ta mare shi, ta sauke hannun tana huci ta ce, "Ka ci sa'a Arif, ba a cikin hayyacinka kake ba. Sun haukata min yaro wallahi." Arif cike da mamakin wai shin wani irin tsana ne take ma Nadra haka da har za ta ɗaga hannu a kanta za ta mare shi. Abin da ko a mafarki bai taɓa tunani ba yau Amme da kanta za ta ɗaga mishi hannu. Barin wurin yi ba tare da ya ce komai ba, ya haura sama ya bar Amme tsaye tana hucin ɓacin rai da takaicin yadda suka juya mata yaro. Yana shiga ɗakin ya gabata nan ya san tana part ɗin Granny. Toilet ya shiga ya wanka ya fito ya saka jallabiya kawai feshe jikin shi da perfume ɗin shi masu ƙamshin daɗi. Sannan ya sauko ƙasa, har lokacin Ammi tana falo, amma ita da Daddy ne yanzu. Arif Daddy kawai ya masannu ya fita a falon. Dan abin da Ammi take ya fara yawa, dole ya ɗauke mata wuta, ya san ba a fushi da iyaye. Amma ba shi da mafita, dole ya haka, ta haka ne kawai zai ganar da Ammi gaskiyar magana. Amma sai bata ji daɗin yadda ko kula ta bai ba. Ta yi fuska kawai suka ci gaba da hira da Daddy.
Part ɗin Granny wuce, yana shiga ya same ta ita da Granny sai hira suke yi, duk da Nadra ba mai yawan surutu ba ce, amma ta biye ma Granny sai hira suke abinsu. Nadra tunda ta ɗaga kai ta amsa sallama, shi kuma ya balla mata harara, ta kau da kai gefe ta ci gaba da matsa ma Granny kafa. Zama yayi ya haɗe fuska ya gaida Granny, ta amsa ba yabo ba fallasa. Nan take ƙara sanar mishi da gobe 'yan Kaduna za su zo, suka ɗan taɓa hira kaɗan da Granny, yau ba su yi faɗa ba. Arif ganin Nadra ba ta da alaman tashi tafi ɗaki ya ce, "Nadra, mu je mu kwanta, dare ya fara yi." Caraf Granny ta ce, "Ku je ina? Yau ai tana nan, ai ka tafi abinka, tare za mu kwana da ita ko Nadra tuna?" Nadra ta ce, "Eh Granny." Ta faɗa tana satan kallon Arif da ya haɗa fuska ya koma Arif ɗin da ta sani a baya, ya watsa mata kallon banza ya ce, "Granny, ni da matata ki ce wai aurenki za ta kwana, ai sai ka ce ba ta da miji, haba Granny. Ki taso mu tafi ɗaki ki bani abinci, yunwa nake ji." Ganin haka Granny ta tashi daga kishingiɗen da ta yi ta ce, "Lallai Arif, yau da kanka kake kiran Nadra da matarka? To ba za ta tafi ba yau, da ita za mu kwana. Kuma abinci ka je uwarka da take ɗaure maka gindi ta baka, tunda daman can ba ita ta saba baka ba, ato." Granny ta yi haka ne don Nadra ta ƙara kima da mutunci a idon shi, don ita ta fahimci Arif ya kamu da son Nadra ne, amma tana so ta tabbatar da kanta. Kuma akwai wani tsimi da take so yau ta bata da daddare zuwa gobe, shi yasa. Arif ya ce, "Granny, don Allah ki yi haƙuri ki bani matata, wallahi ba zan iya bacci ba tare da ita ba." Granny ta ce, "Wallahi baka isa ba, yau da ita za mu kwana. Lallai Arif, ashe daman kana son ta, amma kai mana wulaƙanci da rashin mutunci akan za mu aura maka ita. Ka tafi, sai gobe za ta dawo wurinka, idan kuma ka ƙara magana wallahi sai jibi, idan ka kuma magana kuma sai tai kwana 3, wallahi ka ji ma na rantse maka." Ya san Granny ba ta wasa da rantsuwa. Shiru yayi ya zuma ma Nadra ido, ita kanta bata ji daɗin abin da Granny ta yi ba. Amma ya ta iya, dole ta bi abin da ta ce ɗin don ta san dan ita ta yi hakan. Cikin maraicewa murya ce, "Tom Granny, na amince, amma don Allah ki bani ita, zan yi magana da ita ne na minti 30 kawai. Maganar tana da mahimmanci." Granny ta ce, "Sai dai ku yi a ɗakina, wallahi ba inda za ta tafi kam." Da sauri ya miƙe ya ja hannunta zuwa bedroom ɗin Granny ba tare da ya ce mata komi ba. Granny ta ce, "Wallahi ko minti 10 na baka. Ka ji min yaro da iskancin banza, ita kuma ta bi shi zalalau zalalau, yaran yanzu ba kunya." Suna shiga ya kalle ta fuska a ɗaure ce, "Ai sai da na faɗa miki cewa kada ki je ɗakin Granny. Gashi nan abin da kika ja mana ke da kanki." Na da dariya take son yi yadda Arif ya ɓata rai. Ganin ta yi banza da shi sa hannu ya janwo ta ya cire mata hijab ɗin jikinta da saurin da ta ce, "Arif, me haka? Muna fa ɗakin Granny ne." Arif ya ce, "Ba na son wannan sunan, ki canza min suna." Ya sa hannu ya ɗaga rigar
jikinta. Na da gaba ɗaya ta ruɗe kar Granny ta shigo ta same su a haka. Kuma ta lura bai kulle ƙofa ba. Nada ta ce, "Me za ka yi ne wai?" Arif ya ce, "Yunwa nake ji," faɗa yana kai bakin shi kan breast ɗinta, ya janyo ta jikin shi yana kafa kai yana tsotsa, zai zura hannun shi ta ƙugunta ya riƙe. Nada ta ce, "Yau fa da kaina na yi maka girki, yana ajiye a dining, ka je ka ci mana." Ta faɗa tana zara breast ɗinta a bakin shi. Ya kuma damƙowa ya ce, "Ni an faɗa miki yunwa abinci nake ji? Yunwa ki nake ji." Bai bari ta yi magana bai ja hannunta suka shiga toilet ɗin Granny, ya sa key ya rufe ya hau cire mata kayan jikinta. Nada ta ce, "Dan Allah kar ka yi haka, ka san fa muna ɗakin Granny ne. Idan ta zo ta gama fa?" Arif da ke ƙoƙarin cire mata riga jikinta da ita kaɗai ya rage bai cire ba ya ce, "So what? You are my wife."
Bai bari ta ƙara magana bai haɗe bakin shi da nata yana tsotson lips ɗinta. Nadra tausayin kanta ne ya kama ta, Allah ya haɗa ta da miji mai jaraba wanda ya fi Yasir. Haka ta biye mishi don ta san ba abin da zai hana shi kasancewa da ita tunda ya sa a ran shi sai ya yi ɗin. Granny gyangyaɗi da ya fara ɗaukan ta ta fara bacci a nan falo. Shigowar Inna Larai ne ya farkar da ita da sauri ta ce, "Ashe har bacci na fara?" Inna Larai ta ce, "Eh. Granny, daman tsamin da kika ce na haɗo miki shine na kawo miki." Ta nuna mata wata roba mai ɗauke da magani a cikin ruwan zafi sai tururi yake, ta ce, "Wannan zama za ta yi a ciki na awa ɗaya. Wallahi duk buɗewar mace sai ta matse." Da kuma wasu na sha duk ta yi ma Granny bayani da aikin, sannan ta yi mata sai da safe. Granny ta ce, "To wai ma yaron nan ya fita a ɗakin nan ko yana ciki ne har yanzu?" Ta miƙe a hankali ta nufi bedroom ɗinta don ta duba shi ko ya tafi ko yana nan. Tana shiga bedroom ɗin ta gaba kuwa sai hijab ɗin na da aka cilla a ƙasa, ta sa hannu ta ɗauka tana, "To ina suka tafi ne? Kar dai a ce yaron nan ya tafi da yarinyar nan ne." Ta juya za ta fita a ɗakin kenan ta ji motsi a toilet kamar ana nishi. Da sauri ta ƙarasa jikin toilet ɗin ta fara buga. Arif da ke kogin duniya maji daɗi ji ana buga ƙofa. Nada ta ce, "Granny ne fa," ta faɗa tana zaro ido, "Yanzu ya za a yi ka fita?" Arif ya manna ma breast ɗinta kiss cikin raunananniyar murya ce, "Baby, ki ce mata kina toilet ne kina wanka." Nada ta ce, "Ni fa tsoro nake ji. Granny za ta ce ba ni da kunya idan ta kama mu." Arif ce, "Please baby, ni bai ishe ni ba. Just tell her kina wanka ne." Nada cikin ƙasa-ƙasa da murya ta ce, "Granny, ina wanka ne." Granny ta ce, "Shine ba za ki magana da wuri ba sai hannuna ya cire da buga ƙofan tukunna?" Nada ta ce, "Yi haƙuri Granny, kin san ba a magana a toilet ne." Granny ta ce, "Ina Arifin yake?" Nada shiru tai tana kallon Arif da ke ta faman tsotse ta ko a jikin shi. Sannan ya ɗago da raunannin idanun shi ce, "Ki ce mata na fita tun ɗazu." Da ta ce, "Ai ya fita Granny, bai miki sallama ba ne?" Granny ta ce, "Ƙyale ɗan jakar ku ba, ƙila ganin na fara bacci ne yasa ya tafi abinci, ke kuma ki maza ki fito na fara tsuma ki don bacci nake ji, ga gobe akwai taro." Nadira bata iya cewa komai ba saboda wani salon ji da Arif yake mata. Nishin daɗi ta saki tana ƙara buɗe mishi ƙafa yanda zai ji daɗin cinta da kyau. Arif kuwa a zuciyar shi sai tsine ma waɗanda suka santa a matsayin ƴa mace yake, yana tunanin irin ragwadon daɗin da suka kwasa. Ji yake ba zai taɓa iya samun mace mai zaƙi da garɗinta ba, ya tsine musu ya fi so dubu a ran shi. Granny gado ta haye tana jiran fitowar Nadira, shiru shiru Granny bata ji fitowar ta ba. Gashi sai saukan nishi take ji sama sama don shi ya hana ta komawa bacci. Granny ta sako daga kan gado tana tunanin ina ne take jin nishi, ta koma jikin ƙofar toilet ta ƙara kunnenta a jiki, nishin ta ji sosai. Da sauri ta buga ƙofar. Nada ta tsorata ta kalli Arif da shagalin shi kawai yake yana nishin daɗi yana tsotsan breast ɗinta. Nada ta ce, "Granny ne fa take knocking, please ka bari gobe dan Allah." Ko sauraron ta bai ci gaba da abin da yake, ta san ba zai saurare ta ɗin ba. Ta ce, "Granny, na kusan gamawa." Granny ta ce, "Nadira, nishi nake ji a bayi, buɗe min ƙofa, ban yarda da ke ba, wankan tun ɗazu sai ka ce kina wankan jego." Nadira zara ido ta yi tana zama jikinta a na Arif da ke ta faman ƙara janyo ta jikin shi. Da sauri ta ce, "Granny, nishi kuma ko kunnen ki ne yake ji yadda ke haka?" Granny ta ce, "Ba wani kunne na ba zai jiyo min gaibu ba, maza ki buɗe min ƙofar nan kafin ranki ya ɓaci." Nada da sauri ta kalli Arif ta ce, "Yanzu ya zame?" Arif ya miƙe ya janyo ta jikin shi ya kwantar da kanshi a ƙirjinta, ya sa hannun shi ya zagaye ƙugunta da shi ce, "Ki je ki buɗe mata ƙofar kawai." Nada ta zaro ido ta ce, "Ni dai gaskiya ba zan iya ba, kuma Granny faɗa za ta yi min," ta faɗa tana nainar da idanta kamar wacce za ta yi kuka. Ita kunyar Granny kawai take ji. Kissing ɗin bakin ta yi ya ce, "Ni bara na je na buɗe da kaina tunda ba haramun ba ne don na kasance da matata." Ya sake ta zai tafi, da sauri ta riƙe ta ce, "Don Allah kar ka tafi, wallahi Granny za ta yi min faɗa sosai." Ya ja gashin ta baya da ya rufe mata fuska, ya shafa gashin ya kuma manna mata kiss a lips ɗin da ya ce, "I love you so much, babe." Nadra bata iya ce mishi komai ba, ita tsoronta da kunya Granny ne kawai, bata san yadda za ta yi ba idan ta gansu tare. Da sauri Nadra ta kunna shower ta yi wankan tsarki ta ɗaura towel kawai a jikinta. Arif ya mai da trouser da jallabiyarsa, ya sa hannu ya janyo ta jikin shi ya matse ta sosai yana sauke nishin daɗi ga wani ƙaunarta da ke ƙara shigewa cikin zuciyar shi a kowane sakan. Ya shafa kanta yana son bata wuyanta, sannan ya maida mata da kayanta don ya san ba za ta iya ba tunda ta tsorata kar Granny ta gansu. Ita Nadar tana biye da shi a baya ba tare da ta ce komi ba tana zara ido. Granny kuma sai dukan kofan take har lokacin tana, "Wai ba za ki buɗe min kofan ba ne? Ki faɗa min ke da waye a cikin bayin?" Arif daidai lokacin yake buɗe ƙofar toilet ɗin ya ce, "Ita da mijinta ne." Granny ta saki salati tana, "Na shiga uku ni Hajju. Na ga iskanci kala-kala amma ban taɓa ganin iskanci a toilet ba. Yo daman iskancin har toilet ake yi?"
Wato kai ga kamar kunya, har da wani ita da mijinta ne, faɗa min uwar me ka mata a toilet ɗin. Arif ya haɗe fuska ya ce, iskanci muka yi. Granny ta zaro ido ta ce, na shiga uku Arif, baka da kunya wallahi ko kaɗan. Ɗan iskan yaro kawai. Ta kalli na da, wato ke kuma me miji kin bi shi zalalau zalalau, wallahi bari ya gama cinye ki ya barki. Wato ko ajin nan na mata ba za ki ja ba, za ki fara bashi gindi ya ci ko? Yaushe ma ya mai da ke abinci, ya ci da safe, ya ci da rana, ya ci da yamma, ya ci kuma da daddare. Lallai kam yau na ga iskanci ganin ido na ni Hajju, ta faɗa tana tafi tana ɗaura hannunta a baki cikin mamaki. Na da ke bayan Arif gaba ɗaya kunya ya kama ta, ga maganganun da Granny ya sa ta ƙara jin kunyarta. Arif ya ce, ina ruwanki idan ta bani na ci, na ga dai halak ɗina ne ko bana son sa ido. Matsa min na wuce ko na ture ki ki faɗa ato. Haka kawai mutum da matar shi ba za a bar shi ya huta da ita ba, ya kuma haɗa fuskar shi. Granny baki ta saki tana bin Arif da kallo, ta ma rasa abinci, ashe iskancin nashi ya kai har ya zo ɗakin ta yayi kuma a cikin bayan gida ma. Oh Allah, ita gaba ɗaya abin mamaki ya bata. Gashi kuma ko a jikin shi. Matsa mishi ta ce, ka je zan yi maganin ka tunda salon iskancin naka kenan. Arif ya kalli Nara ya ce, baby, good night. Nada kasa cewa komi ta kanta na ƙasa tana jin kunya haɗa ido da Granny. Arif ta yi idan ba haka yi ma Granny ba ba za ta ƙyale shi ba. Granny ta kalli Nada ta ce, ke kuma kya ji da munafincin ki, kina sinna kai har da wani wanka nake, ashe kina can kin buɗe mishi kafa. To tunda kin gama buɗe mishi kafa na san ya gama gwale ki, sai ki zo na fara tsima ki ki samu ki haɗe. Gobe ki koma ɗakin miji dan ba zan iya wannan iskancin naku ba. Gaba ma nan na san a katifa na za ku yi tunda na lura dukkan ku jarababbu ne. Nada bata ce mata komai ba, kanta yana ƙasa. Granny sai masifa take ta yi. Ita kaɗai ko gajiya ba ta yi da surutu, a haka har ta fara tsuma ta cikin ruwan zafi da Inna Larai ta kawo, ta sa ta shiga ta zauna, ta haɗa mata wasu magunguna ta bata ta shanye, shi kuma wani da daɗi wani kuma da ɗaci, haka take ta rintsa ido tana sha saboda ta san faɗa za ta kuma sha a gurin Granny. Arif yana zuwa ɗaki ya shiga toilet ya wanka da na tsarki, ya fito ya shirya cikin kayan bacci, ya fesa jikin shi da perfume, ya hau kan gado, ko abinci baya sha'awan ci, ya runguma filo yana tunanin Nadar cike da kewarta. Da asuba da ƙyar Nadar ta yi sallah ta koma bacci saboda ba ta yi wani bacci ba da daddare, saboda Granny ta sa ta a gaba kan sai ta gyara ta yadda Arif zai ƙara ruɗewa a kanta. Ɗan jikallan nata tana son shi ba kaɗan ba, kawai dai ba sa jituwa ne da Granny.
Da asuba ma hana ta barci tai, tana fara ta tashe ta wai ta tashi ci gaba daga inda suka tsaya. Nadar bayan da ta iya haka Granny ta yi ta sa ta a ruwan magani, Inna Larai tana ƙaro mata wani dan ta ce wallahi sai Nadar ta haɗe za ta ƙyale ta. Da safe gida ya fara cika da jama'a, 'yan uwa da abokan arziki duk sun fara zuwa. Ammi gaba ɗaya komi ya daina mata daɗi. Don Arif ko ɗakin ta bai kalla ba lokacin da za su fita da Daddy, tun sassafe suka fita kamar fushi yake da ita, ta san akwai taro shi yasa ta shiga ɗakin ta don ta san duk akan Nadar ake taron. Masu girke-girken abinci ko sai kaiwa da komowa suke suna ta aikace-aikacen su cike da natsuwa. Nadar tana bedroom ɗin Granny ana zana mata ƙunshi ja da baƙi don Granny ta ce sai an mata ƙunshi. Nadar kuwa tunda take damun bata taɓa ƙunshi ba kuma tana so, kawai bata da lokacin da za ta yi ne don zaman lalle shi ke ɓata mata rai shi yasa bata yi ba. Granny ta so har kitso Nadra ta yi, ta ce ba ta son kitso shi yasa kawai aka yi ƙunshin. Ga uban kaza da Inna Lare take ta ɗura mata, ta hana ta cin komi banda kazar kawai take ci, ga kazar salam da ɗan ɗaci-ɗaci kamar ta yi amai. Bayan da ta iya don ta sa ta a gaba ne da kanta take bata, ko ta ce ta ƙoshi za ta ce dole fa sai ta ci, ko kuma ta barta ta ɗan huta kaɗan ta kuma ƙara mata wani ta tura mata a baki. Haka ruwan sha ma sai dai ta yi ta shan na magani ko ruwan kanumfari shine ruwan ta. Gashi kuma ta fara tsiyayar ruwan ni'ima, tana jin yadda take zuba kamar ma period ɗinta ya fara damunta, amma idan ta tuna da gogon nata sai ta yi fuska kawai ta ci gaba da amsar kazan. Suna zaune su mama suka zo da Nafisa da maman Shahid, aka shigar da su part ɗin Granny.